Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma na rana na farko na ɗaya ga azumin watan Ramadana, wanda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shahararren bijimin malamin addinin Musulunci nan na Najeriya, yake gabatarwa, wanda ɗansa ɗan Sheikh Ɗahiru Bauchi, wato Alhaji Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi, shi zai buɗe wannan zama na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku wannan gagarumin tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda Sayyidi Aliyu yake ja masa baƙi. A yi sauraro lafiya.
Bayan da wanda ya mutu ka fara da.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratu Yusufa, sura ta 12. Za mu tashi a kan aya ta 88. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine gwani Sayyidi Aliyu dan Maulana Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara Shehu Ibrahim, wanda ake malakabi da Shehu Karami dan Maulana Sheikh Usman Bauchi, shi ne zai fasara. Radiyallahu ta'ala anhu, akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر. قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Maulanmu Sheikh ya turo ni je muku darasi akan insha Allah in ya fita Abuja Daga Abuja kuma zai zo nan a fara karatu. To alhamdulillah mun je da shi Abuja din kuma alhamdulillah akwai sauƙi, akwai lafiya sosai. To sai ya ce masa to gashi an taru a masallaci, dama yau ne aka sa ranar budewa. To sai mana umarni da mu zo a buɗe da addu'a, sannan mu gabatar da karatu kuma bayan yau mun buɗe sai ci gaba da karatu. To an na kamo hanya sai ce a dawo da ni, sai ya zo ko aya ɗaya biyu ya ja a ga abin da Allah zai yi, sannan kuma sai a ci gaba da karatu. Muna fatan Allah wannan watan Ramadan da zai zo, Allah sa a yi lafiya gama lafiya. Dukkan musibu, dukkan bala'i da suke ciki Allah ya yaye su. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yana kira cewa mutane a tsaya a ƙofar Allah, a tsaya a ƙofar Allah, a tsaya a ƙofar Allah. Ba mai yi sai Allah, ba abun da yake hannun kowa sai Allah. Saboda haka koma ƙofar Allah, musamman wannan wata na Ramadan da za a shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ga watan Ramadan yana zuwa muku, watan da yake a cikin dare ɗaya ya fi darare 1000, wanda ya yi nafila a cikinsa kamar wanda ya yi farillai, wanda ya yi farilla a cikinsa kuma yana da al'adar farillai 70 ba a cikin wannan watan ba. Saboda haka jama'a a wanke kwanuka, kamar yadda shi yake faɗa kullum cewa in za a dafa abinci an gama dafawa kwanuka ake wankewa. Saboda haka mu wanke zukatanmu da wannan alheri da zai zo mana shi ne watan Ramadan. Allah sa a yi lafiya, Allah sa a gama lafiya. Maulan mu shehi Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara mana kwanan shi. Kuma insha Allah muna jin kwana kaɗan zai shigo insha Allah. Allah ya taimake mu. To ga dai yadda abu yake, ga kuma zamani yadda ya zama. To Allah ya taimake mu. Alƙur'ani yana cewa falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal aziz masana wa ahlana ad-durr wa ji'na bi bida'atin muzjatin lana kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yuhibbul mutasaddiqin. Malamai sun yi ta karatu sun gaggaya muku abin da yake cikin suratul Yusufa da yadda aka taho tun daga mafarkin da Annabi Yusuf ya yi tana ƙarami, ya gaya wa mahaifin shi ga abin da ya gani, yadda aka tafi har ya ba shi shawara, da yadda ya gaya masa, da yadda aka tafi abin da ya faru ya faru. Aka dawo suka gaya wa babansu kura ta cinye shi. Daga nan dai haka ya je aka sa an sa shi a rijiya, aka ciro shi, ya zo ya zama bawa a gidan sarki. Matar sarki abin da ya faru ya faru, aka zo aka yi magana, ya roƙi Allah a sa shi a cikin ya koma fursuna, ya koma can ya yi mafarki, abin da ya faru ya faru. To alhamdulillah, da kuma mafarkin da sarki ya yi, ya yi wa sarki jawabi abubuwan da za su faru na yunwa da sauransu. Da abin da ya faru matan da suka suka tabbatar masa cewa ai shi mutumin kirki ne. Aka sake tafiya da yadda yan wata suka je suka same shi har ya zama waziri, da kuma yadda aka yi ya gane ɗan uwansa, ya yi dabara yadda ya ɗauki ɗan uwansa ne. Da yadda bayan ya ɗauki ɗan uwan nashi suka koma, da yadda abubuwa duk suka faru. To yanzu babansu ya turo su tafi, la ta yasu min rawillah innahu la ya'asu min rawillah illa al-qawmul kafirun. Suka shiga wajen sarki, Suka ce massana wa ahlana dur, wato suka ce ya kai sarki, lokacin ba su gane shi Yusuf ba ne. Suka ce hakika yunwa ta same mu, wato dur na yunwa na wannan Annabi Yusuf, abin da aka yi na abinci jama'a abu ya kare. Ga shi mun zo da wani abu mun sai wanda bai kai kawo ba, muna roƙon ka sarki, bayan ka cika mana mudun mu kuma ka ba mu sadaka. Allah yana saka wa duk wanda suke sadaka. Allahu akbar. Annabi Yusufa ya gano ƴan uwansa, su ba su gane shi, sai tausayi ya kama shi na yadda ga ƴan annabawa ne ba sa karɓar sadaka, kuma ga su kuma suna roƙon sadaka, sai tausayi ya kama shi da abubuwa ga su sun taho har ya cire. To jama'a sun sai alhamdulillah. Wato ashe yunwa an yi ta, an yi ta, gashi an yi wata yunwa da ƴaƴan annabawa suka taso suka baro ƙasarsu mai nisa suka zo Misra don sarki ya taimake su, don ya ba su abinci. To jama'a, sai ga zamani ya zo irin zamani da muke ciki yanzu, kowa na kuka, yunwa, ba abinci, abinci ya yi tsada. Lalle an sani abinci ya yi tsada, amma shugabanni kamar yadda suka taso suka zo Misra wajen Annabi Yusuf, saboda shi ne sarki ya zo neman, suka zo neman a lokacin shi ne yake bayarwa. Ya kamata shugabanninmu da muke da su da attajirai da muke da su, musamman kamar maganar da muka yi kwanan baya a Bauchi, cewa ya kamata gwamnati, tunda dai gashi nan gwamnati, wajen gwamnati aka zo. Ku ji tausayin al'umma, mun san suna daidai ƙoƙari irin nasu. Ku ji tausayin al'umma. Wannan wahaloli da ake ciki na kukan yunwa, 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 akwai ta inda za su iya taimakawa. Har muke cewa inda zai yi, ya kamata a ce kowane gwamna, musamman na arewa, wannan garanti da ake aikowa daga Abuja nan, to na wannan fa saboda azumin Ramadana, in ba za a ba da shi duka a sai abinci a raba wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ya kamata ko da rabi a yi ƙoƙari. Wannan kuka da mutane suke gani suna jin yunwa, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a nuna an damu, an san dai ana ƙoƙari, amma a ninninka musu, kuma abu ya wuce abin da ake dan bayarwa, ana dan bayarwa wani dan abu, dan kwano kwano. Al'umma, muna kiran gwamnati, sai ya ce a gaya wa gwamnati, al'umma suna cikin wahala, a yi ƙoƙari a ƙara taimaka musu. Kamar da yadda wayannan annabawa suka zo wajen ɗan uwansu saboda neman abinci, to wannan gwamnati kenan. Ko kuma al'umma, ku gani ba, annabawan Allah suka taso suka zo don neman abinci. To mu ma ya kamata kar mu yi ta zama, mu yi ƙoƙari duk hanyar da muka san za mu nema wa kanmu haƙƙi, mu nemo, a kar mu zauna wasu an ba mu. Annabawan Allah sun taso da hanya da kafa wajen ɗan uwansu. Ya kamata mu ma kar mu kwanta mu ba wai sai mu jira sai gwamnati, a mu fito ta hanyar da Allah zai taimake mu. Akwai hanyoyi da yawa da Allah ke taimakawa. To daga mu kuma sai mu duba, ashe Allah ne yake so ya jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was-samarati wa bashshiri sabirin. A cikin Allah, abin da Allah zai jarrabi al'ummar shi, ashe akwai yunwa a ciki, akwai wahala a ciki. To sai mu gode wa Allah cewa wannan jarraba ce daga Allah. Kar mu ɗora wa manya kuma gwamnati, wannan wani zamani ne ya zo, jarraba ne daga Allah. Duk hanyar da muka san za mu yi a kusanci Allah don Allah ya kawo mana sauƙi. To kai ma bawa, kar ka zauna kana kashe jiki kana yawo, yau babu abinci a gidana, yau ban dafa abinci ba. Kai ba ce ka tona wa kanka asiri kana gaya wa mutane cewa yau ban dafa, ai shi ma wanda ka tambaye ta yi ma bai dafa abinci. Ba ka rufa wa kanmu asiri, mu tsaya a ƙofar Allah, musamman in muka tsaya a ƙofar Allah, Allah zai mana komai. Daga masu mulki yake Nasu mu ma kuma talakawa mu riƙe kuma namu, amma mu tabbata Allah daga Allah ne wannan jarraba, ba daga gare mu ba. To mu yarda da jarrabar nan, kar mu zauna muna tafi muna gaji. Me ya kamata mu yi? Mu ƙara kusantar Allah, duk abin da Allah yake so mu masa, saboda Allah yana cewa duk abin da Allah yake so mu kusantar mu roƙe shi mu yi masa, saboda mu samu sauƙi daga wajen Allah. In muka zauna muka yi ta zaman cewa kuma gwamnati ne, gwamnati ne, sai Allah ya barka da gwamnati. Da kai da gwamnati muna faɗa cikin wani kafin shi yake faɗa, wannan zamani da muke ciki zamani ne na wahala kuma jarraba daga Allah. A zamani akwai talaka, a zamani akwai sarki, a zamani akwai mai mulki. Saboda wannan zamani da muke ciki zamani ne na wahala. Su sarakuna kuma sarakuna na zamanin wahala, shugabanni shugabanni na zamanin wahala, amma daga Allah ne. Wato ma'ana kar mu ɗora wa kowa, mu ɗora wa kanmu. Ya tsakaninmu da Allah yake? Kai yanzu an gaya maka kana can kana kuka, to me kai wa Allah? Me kai da Allah ya saka? Allah ya turo ka don ka zo ka bauta masa. Allah bai turo ka don ka zo ka yi maka komai za ka yi. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Duk abu gaba ɗaya malamai suna gaya mana daga ran da mahaifinka da mahaifiyarka suka kwanta, in Allah ya yi za a same ka daga nan, wannan maniyi in ya kwana 40 zai zama jini, ya zama tsoka, har Allah ya shirya ka cikin mahaifiyarka. Kuma duk abin da Allah zai a duniya, kwana wani ma zai shigo duniyan ba a raye ba, wani abin da Allah ya tsara maka wallahi ba wanda zai rage, ba wanda zai kara tun cikin mahaifiyarka. Komai na rubuce, abin da kuma Allah ya yi naka ne zai zo ya same ka. Amma ma'ana muna wannan ana shi yana faɗan wannan magana ne. To mutane kan su damu, damuwar ka Allah. In kana nema Allah, duk tunani da kai mu koma mu mayar mu kanmu da Allah. Da wannan ihun da muke kuma mu da muke da kamata muke mu koma gaba ɗaya muna istighfari, muna azumi, muna ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah shi ya san yadda zai yi. Su ma shugabannin kullum bayan da suke ya za su kawo sauƙi, amma in ba Allah bai ɗauki sauƙi ba, ba wanda zai ɗauki sauƙi. Haka dole ne mu dawo, shi yana faɗa, dole a dawo hanyar Allah. Ba wanda yake da wani abu jama'a sai Allah. Ba wasa ba ne wannan magana. Kar a mance ana tunatarwa ne. Saboda haka kaga wancan zamanin na Annabi Yusufa da zamanin mu ne yanzu, a wannan kafin da muke sai ya zama lokaci ɗaya ne. Ana yunwa ne, abin da aka tara ya ƙare kamar yadda malamai suka karanta a baya yadda ya mafarki. To yanzu ba an fito nema. To da aka fito nema wannan ko sun taro sun zo, to a ji abin da suka zo da shi, abu da kaina mutasaddiqan alaina inna Allah yuhibbu mutasaddiqin. Wato kai mana sadaka, annaba ba sa karɓar sadaka. Ko ya aka yi, shi da ya fito, ya ji tausayin su. Bismillah.
قال قد علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Yace har kun tuna abin da kuka yi wa Annabi Yusuf da ɗan uwansa lokacin jahili, lokacin wato ba ku sani ba.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Bayan ya musu wannan bayani ya kawo innaka anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sai suka ce a ko dai kai a innaka anta Yusuf. Lokacin an ce wato da abubuwan suka ta faruwa musu, sai ya zama cewa su Bani Yakuba suna da wani sirri, in ɗaya daga cikinsu ransa ya ɓaci, In yayi fushi, aka ce mata ma da suke da ciki a garin zuwa ciki yake, saboda in yi wannan ihun nan. Ko mutane ne masu ƙarfi. To sai ɗaya ya ce musu, to ni bayan da abubuwan suke tafiya ba, wallahi zan yi wa Misira ɗin nan addu'a, abin da ya faru, ko shi ya sani abin da zai faru. Saboda haka sai tura wanda daga cikin ƴaƴansa ya ɗan taɓa ɗaya, daman suka kumbura ɗin, in jinin sai taɓa su sai su saki. Sai ce, a to akwai magana a nan. Ya ce, ni ne Yusuf, wa wannan kuma ɗan uwana ne. Karman Allah alaihi. Allah ya mana ni'ima, ya mana baiwa. Ka sani baiwa Allah. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. To ana magana da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya faɗi baiwar da Allah ya yi mana, ya ce ita baiwar Allah tana nan. Innahu man yattaqi wa yasbir inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Jama'a, in dai duk wahalar da muke ciki, duk wannan abubuwa, in muka ji tsoron Allah, muka yi daga Allah ne ya kawo mana wannan masifar ba wani ba, muka yi haƙuri, dama a san me ya ce, wa lam lakum shay'un min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin al-amwali wal anfusi was samara wa bashshiri sabirin. Nan ma sai ce wa yasbir, ai haƙuri, ai haƙuri jama'a, daga Allah ne. Kai dai a tsaya wa Allah ne wajen ibada, a daina wasa, a sai a tsaya wa Allah wajen sanin ibada, wajen sanin alura da yadda za ta zo, da yadda za a yi sallah, ta zama bawan Allah dai sosai. Saboda in ka ji tsoron Allah, innahu man yattaqi wa yasbir, in dai ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to Allah fa la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai abun da takaitawa ta abubuwan da suka yi aikin kirki ba. To da mu tsaya, Allah ya saka mu cikin masu kirki. Muna roƙon Allah ya ƙara mana imani kuma ya sa mu ƙara haƙuri. Ma'ana haƙuri jama'a, mu yi haƙuri. Wallahi ai haƙuri a yadda duk daga Allah ne. Wannan abin da ya same mu ɗin nan haka Allah ya so, ba wanda ya sai cire mu a ciki. Me za mu yi? Allah mun gode, Allah mun gode. Kuma an ga hanyoyin haƙuri, biyan buƙatar ka inda kai haƙuri, inda kake ma buƙatar za ta. Saboda haka mu yi haƙuri. Sai ya ce a gaya wa al'umma a ƙara. Allah zai zo ya yi ba kowa. Daga suka bi hanyar mutanen kirki ya suka ƙara. Ba wasa ba ne, lahira gaskiya ne, mutuwa gaskiya ne. Ba wanda ya je da ba Qur'ani ya ba mu labarin duk abin da zai faru a can, abin da zai yi, abin da za a sami shi a can. Yaya za a gaya maka in ka bi wannan hanyar za ka samu alheri, wannan za ka bi sharri, amma kai ka ɗauki tunani ka bi hanyar da ake abin da zai maka alheri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in aka ɗauko ka gawa, kana ma jin tafiyar wanda suka kawo ka. To annabi ya ce, kan ma ba ka jin tafiya. A tona rami kawai a ce za a dawo maka da rai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma in kai mutum kirki ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga kabari za ta zama riyadun, rawdatun min riyadil janna. Kabari ne mutane suna ganin sun rufe ka, amma kai kuma cikin ni'imar Allah kake. Ya laita qaumi ya'lamun ma ghafara li rabbi min al-mukarramina inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. In kai aikin Allah, kai bakon Allah ne. Ka tsaya a ƙofar Allah, mala'iku su ne za su suna barka da zuwa, nan da za ka mutu ana maka albishir ne. Suna ce kar ka ji tsoro, kar ka razana. Suna maka marhabin, marhabin, marhabin. Yau kai bakon Allah ne. Yake yadda shi yake fara ce an ba mu gane ko mala'ikun nan. An mun muke tare da kai kake sallah, lokacin da kake ibada, lokacin da kake sada zumunci, lokacin da kake abubuwan alheri, ai lokacin da muke tare da kai. Ba Za ka mutu, amma yau za ka mutu, amma yau mutuwa mai daɗi za ka yau kai bakon Allah ne, nuzulan min gafurir rahim. Mutane suna kuka, hankali ka tashe, kai kuma kana cikin ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukarramin. Su kuma kana cikin ai da kun ga abin da nake ciki, da kun ga yadda nake ciki, ai da ba ku kuka ba. Shi ne shi yake mana ba da kullum yana gaya mana cewa ran da ka zo duniya, jama'a anguwan ku duk ana murna an haifi ɗa namiji, an haifi ɗa ta mace, kai kuma kana ta kuka, baka ma san me ake ba. Ba haka ba ne? Sai ya ce to karama, ran da za ka mutu kai aikin Allah. Mutane suna ta kuka, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sa. To da ba wasa ba ne duniya gaskiya ne, za a tafi. Shi kuma wancan, walau tara idh zalamu fi da malatul mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhaba bima kuntum an la ilaha illa wa la tastakbiruna wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum illa shaytan laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taftarun. Ta ji inda mutanen Allah za su tafi, to mutanen banza wanda suka ɗauki duniya ta yaudare su, sun ɗauke ta wani abu, ka ce duniya, duniya, me kake nema kuɗi ko? Allah ya baka kuɗi, a rubuta maka cek, za ka je ka karɓi kuɗi, ka yi accident a mota, ka mutu, me amfanin kuɗin? Ka zo kullum kuɗi, kuɗi, kuɗi. Mutum nawa suka gina gida ba su shiga ba? Mutum nawa suka sayi mota ta yi hatsari suka mutu? Saboda haka duniya wannan ba abin da za mu tada hankali ba. To ka je ka nemi ta kai baka san ma kwanan ka ya kare ba. Kamar yadda aka ce, malamai na faɗa, mala'ikan Jibril yana dariya ko yana gyara takalmi, a gyara masa takalminsa, ko? Masa ɗinkin takalmi, sai yana ta masa dariya. Sai wanda yana ganin zai mutu an zuwa gura yana ta gyara masa takalmi ne shekara ne. Duk wannan ce yana faɗa ne saboda mutane, wallahi duk abin da ake yaudara ne a duniya. Wala taghurrannakum alhayatud dunya. Duk yaudara ne, duk abin da ake yi nan yaudara ne a nan. Gaskiyar shine Allah. Gaskiyar shine Allah. Ka ɓata kuɗinka, ka je ka auri mata, ta zo gidan, ta mutu, maƙiyin ka ya aure ta, ya kori ƴaƴanta a ciki. To me abu kuma kai duk baka sani ba, ka mutu, an mance da kai. Na ga mutane sun damuwa duniya, duniya, me za ka yi da ita? Bayan Allah ya riga ya baka. Kuma an da malamai suka ce, abunda zai Allah ya yi naka ne, ya fi ka niyan Allah, Allah shi ya zo ma ya shi ya yi tukuni. Amma dai ba ce kar a nema ba. Amma kar neman ya zo ya wuce hankali. Mutane su ɗauka duniya, duniya. Allah yana nan, kuma duniya za ta sake shekaru. Mun ji labarin annabawa yadda suka yi, mun ji labarin mutanen kirki yadda suka yi, mun ji labarin mutanen banza ga yadda Allah ya sa mu cikin mutanen kirki.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. Da bayan an gama sun gano shi, ya ce shi ne sarki, shi ne duk ya faɗa musu, suka ce alhamdulillah, laqad asaraka Allah, yanzu kan mun yadda Allah ya taimake ka akan mu. Wa in kunna la khati'in. Duk abin da muka yi mun yi cikin kuskure ne. Duk abin da muka yi mun yi cikin kuskure ne.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Ai babu wani abu. Ai shi kenan. Tun da dai abu ya zama haka, ai babu komai. Ba komai, duk abin da kuka yi la tasriba, ba wani laifi, ba wani abu a kanku. Yaghfiru Allahu lakum. Allah ya mana gafara, innahu huwal ghafurur rahim. To ya kamata mu zama wa huwa arhamur rahim. Wa huwa arhamur rahim. Allah arhamur rahim. Yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim. A shi ya ce Allah ya yi gafara, kuma Allah shi ne mai tausayi. Yana Allah ya tausayin sa ya arhamur rahim. To sai kuma tausayi.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه يات بصيرا
Alhamdulillah ya ce to ga wannan rigar tawa ku kai masa, ku sa shi fara da kan babana, saboda ya zo magawa wurin da zai buɗe. Bayan da ya buɗe, ina son duka ku zo ku family ku dawo, duka na zama sarki, ku dawo waje na yanzu, ku ko baban ku zo da shi. To albarka, wannan rigar albarka ce da ita, ba irin sauran riguna ba ne. Saboda haka mutane suna ganin muna neman albarka wajen shehunan mu, ana neman albarka har za ka ji wani jama'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna, na ji wani a wani kasa na ina ji. A'udhu billahi. Wani har ma cewa yake jama'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana cewa annabi ma bai da albarka. Ina al'umma take? Ina kuke? Wani irin zamani ne wannan muke ciki? Annabi ai kalas, ai maganar yunwa da ai ma ai ta kare ayan nan. Ba don Allah ya bar mana irin su shehi bayan Allah da sauran masu ai kamata ya duniya tare da gaba. Annabi jama'a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haife shi, ba malamai sun gaya mana ba, Larabawa suna ɗaukar ƴaƴansu suna kaiwa ƙauye don su rayuwa. Kowa ya zo sai a ce masa wannan yatimi ne, ko? Ya ce wannan bai da, ya ce wannan bai da kowa, bai da uwa, ba uba, sai su ga abu kamar yara. Halima mai tace? Tace mu kowa mu wannan bawan Allah, Allah zai sa mana albarka a cikin shi. Sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka dora shi akan wannan jakar Halima sadiya mai tace? Sai daga kawai daga karɓar Annabi, daga karɓar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga dabbar da ya yi wuce na wuce dabbobi kawai, sai ba ta san bayan da abu ne ya yi haka ba. Ba malamai sun gaya mana tarihi yana cewa suna ce musu, to wai kullu za ku je inda Halimatu Sadiya take kiwo ba ne? Suka ce wallahi in daidai waje ɗaya muke, amma ita akwai wani sha'ani, wato akwai albarka. Annabi ba wanda za su zama annabi, to wai mutane su gane irin al'ummar da muke ciki. Amma mu namu kamar da malamai za su karanta gaba, ala basiratin, ala wa tabayyu subhanallah. Wallahi harkar mu nan ta ɗariƙun sufaye ala basiratin muke yi. Kuma mun imani da duk abin da Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba ma shakka. Mun imani da duk abin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, ba ma shakka. To daga ba abun shakka ba ne, mu da gaske muke yi. Da gaske muke yi, ba wasa ba ne. Annabi har wani ya zama irin wannan magana, to saboda ma'ana al'umma ta lalace. In ba don wayannan bayan Allah da Allah ke jin kunyar sauransu, wallahi abin da za a shiga ya ba maganar yunwa ba ne. Wannan kidnapping ne, kaga a daji ake, duk wannan kaga a daji ba cikin gari ne ana saka sunan da suke irin wannan halaye. Allah saka ya wani alheri. Allah ya lalata al'amari duk wanda bai ganin girman manzon Allah. Annabi ya wuce wasa bayan Allah. Mu karɓi albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ya ba da rigar shi, ya ce wannan rigar a je a saka ta. Ashe ba kowace riga ba take da irin wannan sirrin. A wuce rigar daga aljanna ne. Ashe wannan sirrin ana sakawa kuma idan sai ya buɗe. Saboda haka mu muna neman albarka, muna neman albarkar Annabi, muna neman albarkar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, muna neman albarkar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkar Maulana Shehu Ibrahim Usman Bauchi. Allah ya ba mu albarkacin su dukkan bayin Allah wanda Allah ya yarda da su, kamar yadda a can zaka ji ya ce wa diki wa diki salihina. To muna roƙon Allah ya saka mu cikin salihai, mutanen kirki. Mu mun yarda da albarka, akwai albarka, akwai albarka kuma tabbatacciya ta Allah ya tabbatar. Haka ya na jama'a, Allah ya taimake mu. Duk abin da za mu yi, za mu yi da izinin shehi ne. Duk maganar da za mu yi, za mu yi da izinin shehi ne. Alhamdulillah, an ce ana neman a yi addu'a. Wannan bala'o'i musamman nan Kaduna, akwai yara da aka ɗauke, gwamna ya aiko cewa Allah ya dawo da su. Allah ya dawo mana da su. Wallahi jama'a, duk wannan abubuwan barin hanyar Allah ne. Yanzu mai zuwa yana digirinsa na boko, an sa shi a ɗakin AC, ana kawo masa abinci, yana jin daɗi, amma bai karatu Alƙur'ani ba. Ba yana waje ba kama shi ake yi, ana kulle shi, ana kora shi gida, ko kada ya karatu Alƙur'ani. To ka bar Alƙur'ani Allah a baya, ka tura wani abun banza a gaba ka za ka lafiya. Ko kunya.
Dawo, ka dawo mai karatun addini, ka dawo mai karatun Alƙur'ani, ka dawo ka san Allah, ka san Annabi, a gaya ma gaskiya, kai kadai za ka mutu, wallahi lahira in baka je da alheri ba akwai matsala ba. Eh, Allah ya taimake mu. To ko wanda yake neman dariƙa, wannan mu shehi ya ba da dariƙa, kamar yadda yake faɗa duk inda aka ji muryar shi ya ba da dariƙa Tijjaniya, wanda in an shiga ba a fita, ba a taɓa wata ɗariƙa, ba a ziyarar waɗansu waliyai, ana girmama iyaye, ana sallan, ana kamsu salawati a masallaci. To wannan jama'a, manzala sun san cewa as-sala, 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 as-sala. Sharuɗan Shehu Tijjani shine dole ka yi sallah biyar a cikin mutane. To kai duk wanda ya raba ka da sallah biyar a cikin mutane ba ya sa ka halaka ba ne? Kuma da yin abin da ya fara sharuɗan shi kenan. Sannan in ka ce mu annabi bai namu ba, to ai kai ma annabi bai naka ba. Amma mun san annabi bai zage zage ba, annabi bai ci mutuncin mutane ba, amma ya yi istighfari, ya yi salatin annabi, ya yi la ilaha illallah. To wanne ne annabi bai yi annabi? Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wa lafiya, ya sa mu shekara lafiya. Wannan azumi da muka shiga, ya Allah muna roƙon Allah karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah mu Allah ya karɓa mana azumi, Allah ya karɓa mana azumi, Allah kuma ya yi yadda ya so da mu. Shi bayin ka ne Allah, ga Ramadan ya zo, mu dai muna roƙon arhamur rahimin, ka ce huwa arhamur rahimin. To Allah ya taimake mu. Fatiha da salatul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يتيمكم.
Buɗe tafsirin karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na azumin Ramadana na wannan shekara ta 2024 kenan aka saurara tafsirin Alƙur'ani mai girma na Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya buɗe, wanda Sayyidi Aliyu yake jan baƙi. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abubuwan da wa'annan malamai suka karantar da mu, amin. A zamo tare da mu a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttuka a cikin wannan azumi na watan Ramadana, wanda manya-manyan malaman addinin Musulunci suke shayar da mu. Insha Allahu za mu dinga kawo muku karatuttuka daban-daban daga malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.